العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 4 ga watan Almuharram, watan farko a wannan shekara ta 1426 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan biyu, shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 64. Za mu tashi babu fadli zuhdi fi dunya wal hathi ala taqallul minha wa fadli al faqri. Wato babin da yake magana dangane da az-zuhdu fi dunya, gudun duniya, wal hathi ala taqallul minha, da zaburar da mutane dangane da yarda da kaso kaɗan a cikin duniya ɗin, wa fadlil faqri, da irin falalar da ke cikin talauci. Da a cikin talauci akwai falala. قال الله تعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ubangiji ta'ala ce: innama masalul hayatid duniya, sanadai misalin rayuwar duniya, sifar ita duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga cikin girgije, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai tsirrai da ke fitowa daga cikin ƙasa suka cakudu da wannan ruwa ɗin, mimma ya'kulun nas wal an'am, cikin dangin abin da mutane ke ci da kuma dabbobi na gida, hatta idza akhadhat al ardu zukhrufaha, har ya zuwa lokacin da ƙasa za ta ɗau ƙawarta, wato ta yi kyau, ta yi kwalliya, wa zayyana, ta yi ado, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, har waɗanda ke kanta, ma'abuta ita ƙasa ko ma'abuta ita duniya, suka yi zaton annahum qadiruna alaiha, lalle su masu iko ne akan ci gaba da cin ribar ita duniya ɗin. Suna cikin haka, ataha amruna, sai al'amarinmu ya zo mata, lailan aw nahara, lailan a wani lokaci na dare, aw naharan, ko kuma wato ainihin da rana, faja'alnaha hasidan, sai muka sanya ta ta zanto hasidan, abin girbewa, kamar abin da an girbe shi an bar shi a ƙasa ma har ya bushe, ka allam taghna bil ams, kai ka ce dama bata rayu a jiya ba. Allah ce: kazalika nufassilu al ayat, kamar haka ne muke rarrabe ayoyin mu filla filla, daki daki, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke yin tuntuntuni. Wannan aya tana cikin ayoyin suratu Yunus. Wato misalin duniya kamar misalin gona ce, yadda gona idan ruwa ya sauka ta fitar da tsirrai cikin dangin abinci da kayan marmari da abincin dabbobi, za ga ta yi yabanya, ta ba da sha'awa. Yadda ka san gonar ba ta da tabbas, domin da ruwa ya yanke ko kuma in Allah ya jarrabi wannan gona da wata gobara ko wata annoba, duk abin da ya fito a kanta zai ƙone, ya bushe, ya kekashe. To haka duniya ma, duk yadda ta yi ado da gine-gine da kere-kere da kayan alatu, ba ta da tabbas, za ta zo ta narke ne. Yadda ka san dai gona, a duk shekara muna ganin misalin wannan yana maimaituwa. Yadda gona ba ta da tabbas, haka duniya ma ba ta da tabbas. Abinda ayar take nufi kenan. Faj'alnaha hasidan ka allam taghna bil ams. Wato idan wani lamari ya zo na annoba da Allah ya so ya saukar akan wannan gona, sai a mayar da ita ta zanto hasidan, kamar abin da aka girbe a ƙasa, ka allam taghna bil ams, kamar bata rayu ba a jiya. Allah ce: kazalika nufassilu al ayati liqaumin yatafakkarun, kamar haka ne wato muke rarrabe ayoyi ga mutanen da suke yin tunani.
To a nan gurin in wanda ya zanto shine makomar duniya, ya kamata dan adam ya bata muhimmanci sama da lahira? Shin ya kamata ma dan adam ya daidaita ta daidai wa daida da lahira? Idan har zai yi kaso cikin 100, ga duniya farauce ƙarauce, ga lahira farauce amma kuma dawwamammiya wadda ba ta karewa, in har zai kasa cikin 100, wani kaso ya kamata ya baiwa duniya, wani kaso ya kamata ya baiwa lahira wajen muhimmanci? 20-80, wato duniya 20, lahira 80. To tsakaninmu da Allah, ƙyale shi haka ma bai yawa ba, tsakaninmu da Allah a cikinmu yanzu wane ne yake da tabbacin haka yayi wannan kasan? Da talaka da mai kuɗi da mai sarauta da ɗan boko da ma'aikacin gwamnati da kowa da kowa, waye zai iya ba da tabbacin haka yayi wannan kasan? Lallai duniya 20 ya bata, lahira ya bata 80. A hakikanin gaskiya dai abin da ayar take nunawa, yadda duniya take farau karo bai kamata dan adam ya damu da ita ba sama da kima, har ta mantar da shi lahira, har ya bata muhimmanci sama da irin muhimmancin da ya dace a bata. Wannan shine abin da ayar take karantarwa. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wadrib lahum masal hayati dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Wannan ayar makamancin waccan ce ta fuskar ma'ana. Allah ya ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya, buga musu misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama, daga cikin girgije. Faqtalata bihi nabatul ardi, tsirrai da ke fitowa daga cikin ƙasa sai suka cakudu da wannan ruwa, wato ruwan ya jika duk abin da ke cikin ƙasa wanda aka shuka ko wanda dama can Allah ya binne shi da kansa, ya kaddara idan ruwan ya sauka ya jika shi to zai kumbura ya huda ƙasa, ƙasa ta tsage ya fito. Shine faqtalata bihi nabatul ard, duk abin da ke tsirowa daga cikin ƙasa sai ya cakudu da wannan ruwa. Amma kuma daga baya fa asbaha hashiman tazruhu riya, daga baya sai waye gari hashiman, ciyawa busasshiya ko karmami ko kara busasshe, shine hashiman tazruhu riyah, iska na ɗaukan shi ta jefar a ko'ina. Bayan dajiya ya fito a gona lub lub ya banya mai ban sha'awa ko reshar, amma idan ruwan damuna ya yanke, ƙasa ta bushe ta ke kashe, abin da ke kanta ma ya bushe, abin da yake je da ƙwarinsa iska ba ta iya ɗaukan shi, yanzu ya zama yayi, ya zama karmami, iska na iya ɗaukan sa. Shine hashiman, wato sai zama busasshiyar ciyawa, tazruhur riyah, wanda iska na iya ɗaiɗaita ta duk inda ta ga dama. Wato idan ma iska ta ɗauke ta, ba ta da miƙaƙƙen wurin da za ta kai ta, kawai ta buga ta ne gabas, yamma, kudu da arewa, sama ko ƙasa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Ubangiji mai iko ne akan komai. Wannan ya nuna al-muqtadir suna ne daga cikin sunayen Allah, ko ka ce al-qadir, ko ka ce al-qadir, ko ka ce al-muqtadir, dukkaninsu sun tabbata a cikin Alkur'ani a matsayin sunaye ne na Allah. Qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Kaga al-qadiru wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wato qadir mai iko kenan, wanda yake da rinjaye kan bayinsa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ko ai suna da yawa cikin Alkur'ani. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne akan komai. An bayyanta ko? Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Almalu dukiya, wal banuna da 'ya'ya, zinatul hayatid dunya, kawa ce ta rayuwar duniya. Mutum yana yin kwalliya da dukiyarsa. Lafazin dukiya baya nufin kuɗi kadai, kuɗi na shiga cikin almal, haka dabbobi, haka fulotai, haka gonakai, haka motoci, haka katon su to makare da kaya, duk yana ɗaukar ma'anar mai almal. Dan wani za ga dukiyarsa ta kuɗi ce, wani dukiyarsa ta kadara ce, wani dukiyarsa ta amfanin gona ce, wani kuma ta dabbobi ce. To duka dai kowace iri dai almal ya shiga cikinta. Almal wal banuna, dukiya da 'ya'ya, zinatul hayatid dunya, kawa ce ta rayuwar duniya. Amma wal baqiyatu salihatu, Wanzazzun ayyuka salihai, khairun inda rabbika, su ne mafiya alkhairi a wurin Ubangijinka, thawaban, ta fuskar sakamako, wa khairun amala, kuma su ne mafi alkhairin abin da ya kamata mutum ya gorata cewa in yi gorin in yi aiki na gari wanda zai shiga cikin albaqiyatu salihatu, sama da a ce wato kawai na damu da rayuwar duniya ne. A nan sai Allah ya raba mana, wato akwai abu guda biyu, ga almalu ga albanun, a waje ɗaya kuma ga me? Albaqiyatu salihatu. Albaqiyatu salihatu, wanzanzun ayyuka, kyawawan ayyuka. To albaqiyatu salihatu malamai sun yi saɓani wajen fassara su. Waɗansu su ce kamsu salawatu da ke cikin yini, waɗansu su kawo waɗansu nau'ikan zikiri, waɗansu su kawo kaza, amma dai mafi ingancin abin da ya zo wajen fassarar albaqiyatu salihat hadisin da ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal. Usman dan Affan an yi kiran sallah a masallaci, sai ya nemi ɗaya daga cikin bayansa cewa kawo mun ruwa in yi alwala. Yace sai na je na kawo masa ruwa daidai da cikin mudan nabi ɗaya, sai ya ajiye a gabansa, sai ya yi alwala da shi. Yace kun ga wannan alwalar da na yi? Yace haka na ga annabi yayi alwala, makamancin ruwan da yayi da irin sifar da kuka ga na yi, wato ruwan alwalan kamar mudan nabi ɗaya. Yace bayan yayi alwalar sai ya ce duk wanda yayi alwala irin wannan ya sallaci azhar da ita, to za a yafe masa abin da ke tsakanin asubahi zuwa wannan azhar din. Idan la'asar ta yi ya sake yi, za a yafe masa abin da ke tsakanin la'asar da azhar. Idan magariba ta yi ya sake yin alwala din, za a yafe masa abin da ke tsakanin magariba da la'asar. Idan isha'i ta yi ya sake yi, za a yafe masa abin da ke tsakanin isha'i da magariba. Yace bai yiwa kuma ya kwanta da daddare, ko ya je da daddare ya waɗansu ababe waɗanda ba su dace ba, na waɗansu ayyuka, na waɗansu laifuka, da asuba idan ya sake tashi yayi, sai a yafe masa abin da ke tsakanin asubahi din da isha'i. Sai ce waɗannan su ne alhasanatu yuzhibuna sayyi'ati, da Allah ya ce innal hasanat yuzhibuna sayyi'ati zalika zikra lizakirin. To a nan gurin kafin mu kai gacci, Usman dan Affan ya nuna ayi alwalar ayi sallar, ayi alwalar ayi sallar. Wato sai ya nuna ko da alwalarka bata warware ba, kana da dama kai mai ka jaddada dan ka samu wannan ladan, ba dan alwalarka ta warware ba. Ina fata an fahimta. Dan kaga ai ba lalle ba ne ba kila alwala bata warware ba, amma ya ce idan azhar ta yi ka sake yi kai, idan la'asar ta yi ka sake yi, idan magriba ta yi ka sake yi, idan isha ta yi ka yi me ka sake yi. Kila wanda muke da tabbas din ta iya warwarewa shine lokacin da ya fi tsawo, kamar mu ce ta tsakanin asubahi zuwa isha'i zuwa asuba, ko ta tsakanin asubahi zuwa azhar, shine lokacin ya fi tsawo, amma da sauran akwai yiwuwar bata warware wajen da dawa akai. Ina fata mun fahimta. To ya ce wannan su ne alhasanat yuzhibuna sayi'at. Sai shi wannan bawa na shi ya tambaye shi, ya ce to kuma su wane ne albaqiyatu salihatu? Yace ito abin da na ji manzon Allah ya faɗa dangane da albaqiyatu salihatu su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Jumla nawa kenan? Biyar. Ga subhanallah, ga alhamdulillah, ga la ilaha illallah, ga Allahu akbar, ga la haula wala quwwata illa billah. Daidai nan illa billahi, ba sai ka karasa billahi al-aliyyil azim din ba. Dan haka hadisin ya nuna. To wannan su ne me albaqiyatu salihatu. Hadisi ne kuma ingantacce, haka kuma Usman dan Affan ya fassara su. Ubangiji da ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wato dai wannan na nuna mana baiwa abin da ya shafi lahira din muhimmanci shi ya kamata dan adam yayi sama da abin da zai zanto ado ne kadai na duniya, bai kai adon lahira ba. Dan da 'ya'ya da dukiya adon duniya ne kadai, ba ado ne na kiyama ba. Albaqiyatu salihatu kuma ado ne na ina? Ado ne na lahira. Wa qala ta'ala i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati azabun shadid wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Allah ce ilamu, ku sani ya ku bayi, annamal hayatud dunya, sanadai ita rayuwar duniya, la'ibun wa lahawun. La'ibun wargi ne da dan adam ke yi da jiki, wa lahawun abu ne mai shagaltarwa da zuciya ke shagaltuwa da shi, Al-la'ib abin da ya shagaltar da kai a aikace, Allahu abin da ya shagaltar da kai ta fuskar tunani. To duniya sai ya zanto takan shagaltar da mutum ne, ko dai ya amfani da gangan jikinsa waɗansu al'amura na duniya, ko ya amfani da tunaninsa wajen al'amura na duniya, la'ibun wa lahun. Waɗansu kuma suna bambance tsakanin cewa la'ib shine wasa wanda yake na manya, amma Allahu galibi wasa na yara wanda yake yanzu yanzu nan za a ce wani ne sarki, idan an jima kuma an manta. To haka duniya take bata da tabbas, yadda yara ba su ɗauki sarkin gaske ba, sarkin gangan suke nufi lokacin da suka rawa wani naɗi suka hau dokin kara, danda dokin kara, da gaske suke ko da wasa. To haka duniya ma wato ba tabbas bace ba, ba ta da tabbas. A taƙaice da abin da dan adam ke shagaltuwa da shi. Wazinatun kuma akwai kwalliya a cikin duniya, wa tafakhurun bainakum, da yawa juna alfahari a tsakaninku. Wannan na yawa wannan alfahari, ya ce na fi ka yawan 'ya'ya, ko na fi ka yawan dukiya, ko na fi ka asali. Galibi an fi yin attafakhur bil ansab wal ahsab, wato shi alfahari an fi yin shi ko dai da dangantaka, mutum ya ce shi dan gidan wane ne, jikan gidan wane ne, yana nufin shi dan usuli ne, ya fi wane asali. Wani lokacin kuma da matsayi da mutum ke da shi, idan yana da matsayi na sarauta ko na mukami wani baya da shi, an fi yin alfahari da shi sama da yadda ake da dukiya. Wa takasurun fil amwali, da haka kaga at-takasur fil amwali kuma gasar tara dukiya. Kowa ya samu abin da ya ishe shi larurar rayuwarsa, amma yanzu so ake waye fi wane yawan abin. Kowa ya fi ƙarfin abincinsa tun shekara 10 da ta wuce, wani tun shekara 20 da ta wuce, wani tun shekara 30 da ta wuce, ya fi ƙarfin gidan da yake zaune, da abin da zai ci, da abin da zai sha, da na tufafinsa, na 'ya'yansa, da abin hawansa. Amma har yanzu kai da kake ba ka da abincin yau da na gobe ya fi ka nacin neman kuɗi. Ba dan ya gina lahirarsa ba, a'a, sai dan ga wani na nema ya kamo shi, ko yana nema ya daidai da shi, ko shi yana son ya kamo wani. Shine at-takasur, ƙoƙarin nuna wa juna tara dukiya. Takasurun fil amwali wal aulad, wato gasa ta yawan 'ya'ya da yawan dukiya. Duka da abin da duniyar ta kunsa na la'ibun din da lahawun da zinatun da tafakurun bainakum da takasur fil amwali wal aulad, dukkan su sai Allah ce kamar ghaisin, kamar misalin ruwa ne na sama, shine ghais. A'jabul kuffara nabatu, wanda tsiransa da ke fitowa ya ƙayatar da manoma. Al-kuffar ana nufin manoma, ya ƙayatar da su yayin da suka ga ruwa din ya sauka, ya banya ta fito, abin ya ba su sha'awa. Summa yahiju, sannan daga baya kuma sai ya bushe, ya ƙeƙashe bayan ruwa ya ɗauke. Fatarahu musfarran, sai ka gan shi kuma bayan da launin ganyen ya zama kore, yanzu kuma launin ganyen ya zama musfarran, wato ruwan ɗorowa, yalo, fatsi-fatsi. Sun mai kunu hutaman, sannan ya kasance ya diddige a ban kasa, ya karere, ya ɗaiɗaice, ya tsatsage, ya zama guntu-guntu, shine hutaman. Haka duniya take, yadda kaga gonan nan take, haka duniya ma take. Za ta fara gata yau kuma a zo ta wuce. Yanzu yanzu nan za a zo a ce ana bikin rantsar da wani, kuma lokaci kuma ka za a ce wani ya bar gamman house ta baya. Ba haka ba ne ba? Ya sulale. Yanzu yanzu nan za a ce an naɗa wani, ana bikin baiwa wani sanda, kuma yanzu rana sai ka ji kuma an ce an cire shi, ko wata rana kuma kaga an wuce da shi, wato an tafi da shi makabarta. Yau an wuce da shi ana jiniya, gobe an wuce babu jiniya zuwa makabarta. Wato haka duniya take. Yau mutum yana da kuɗi, wata rana baya da su. Yau yana da mukami, wata rana baya da shi. Yana da koshin lafiya da yarinta da ƙuruciya, wata rana kuma ya tsufa ya gajiya, sai da sanda yake tafiya. Duniya ba ta da tabbas. Sai Allah ce wa fil akhirati, amma a lahira kuwa me ke can? Azabun shadid, akwai azaba mai tsanani ga waɗanda suka kafirce ma Allah. Wa magfiratun min Allah wa Ridwan, akwai gafara daga Ubangiji ta'ala da kuma yarda ga waɗanda suka yi wa Allah da'a suka yi imani da shi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace ba face kaya na rudi, kaya da ke rudin dan adam ya gigita shi. Wani in ya samu kuɗi sai kuɗi su gigita shi, wani kuma in mukami ya samu ko sarauta sai ya gigita ya fita daga hayyacinsa, kaga ya canza kwata kwata kamar ba shi ba. Wa qala ta'ala zuyyina lin-nasi hubbu shahawat minan nisa Wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah ce zuyyina lin nas, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, san ababan sha'awa. Ababan sha'awan nan na mai da mai, minan nisa, kamar na mata, wal banin, da 'ya'ya, wal qanatir al muqantarati, da dukiyoyi ababan tarawa, min az-zahabi wal fidda, na zinariya da azurfa, wal khayl al musawwama, da kuma dabbobi wato dawaki al musawwamati, waɗanda aka sanya musu alama ta kwalliya ko kayan ado ko kuma ragama, shine al khayl al musawwamati, wal an'am, da kuma dabbobin gida, wato da shanu da tumaki da awaki da raƙuma, suna al an'am, wal harth, da kuma amfanin gona. Yawanci an ƙawata wa mutane son wannan, wato in mutum baya son wancan yana son wancan, in mutum baya son wancan yana son wancan. Duk gaba ɗaya a rayuwar mu an raba ta ne akan wannan. Wani kuma duka yana son duka din. A taƙaice dai buƙatar dan adam da Allah ya gina dan adam akai yana bukatuwa zuwa ga me? Waɗannan al'amuran. Da haka dole ya sha'awar su. Amma bayan mutum ya samu buƙata, abin da yake da shi zai toshe rayuwarsa, wato ci gaba da son sai na tara, sai na sami abin da ya wuce larura kuma ya shiga kwalliya, to kuma wannan wani abu ne wanda yake gwargwadon san duniyar mutum, gwargwadon yadda hakan zai kankama a zuciyarsa. Amma so na asali na bukatuwa, wannan dole akwai bukatuwa zuwa ga abinci, bukatuwa zuwa ga ɗa, bukatuwa zuwa ga mace. Duk ɗan adam yana da wannan buƙatar, in dai daidaitaccen ɗan adam ne ta fuskar lafiyar jiki kuma da lafiyar hankali. Amma idan hankalinsa ya kwance, kaga ba lalle ba ne ya zanto yana da sha'awar mace ko sha'awar aure. Haka kuma idan baya da lafiya ta fuskar jiki, ba lalle ba ne ya zanto yana da sha'awar mace ko sha'awar aure. To amma dan adam wanda yake daidaitaccen dan adam lafiyayye ta fuskar hankali, ta fuskar jiki, yana bukatuwa zuwa ga dukkan waɗannan al'amura da aka lissafa. Shi yasa Allah ce an kawatar wa dan adam son waɗannan al'amura. Ashe san su asali dan adam ya so su bai zama abin zargi ba a shari'ance. A'a, yadda yake abin zargi ya neme su ta hanyar da ba haram ba halal ba, ta hanyar haram, kamar ya nemi kuɗin ta hanyar haram, ya nemi mace ta hanyar haram. To kaga wannan ya nema ta hanyar da take zargi ya shigo ciki. Ko kuma ya same su ta hanyar halal din, amma kuma sun mantar da shi lahirarsa, ya mayar da wannan din, ya fifita wannan akan rabansa na lahira. To wannan shi ma abin zargi ya shigo ciki kenan. Ina fata an fahimta. Da Allah ya lissafa waɗannan ababai sai ce zalika mata'ul hayatid dunya, waɗannan dukkanin su kayayyaki ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, a wurin Allah ne kyakkyawan makoma take. Ina ma ya kawo aya ta gaba, dan a nan ne aka yi cikakkiyar muqarana. Sai Allah ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, shin kuna son in ba ku labari abin da yafi wanda aka ambata muku alkhairi? Yafi matan, yafi ƴaƴan, yafi alqanatir almuqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth, duk yafi su alkhairi. Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Abinda duk wancan alkhairi ita ce aljanna da aka yi tanadinta ga masu takawa. Aljanna, gidan aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, za su rayu a ciki, ga mata waɗanda suke masu tsarki, tsarkakan mata ba irin na duniya ba, ga kuma yadda daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. To kaga wannan kan yafi wancan. To idan wannan yafi wancan, to kenan shi wancan din sai dai ka ɗauki daidai buƙatar ka, sauran ka abin nan. Ma'ana abin da nake nufi da daidai buƙata, daidai larurar rayuwa, abin da ba za ka rayu ba sai da shi, sai ka takaita a kansa, kuma ka neme shi ta hanyar mai halal, sannan kuma kar ka mayar da shi ka zare mai ya mantar da kai mai lahirarka. To kaga sai ka samu bin wannan, ka same shi daidai da zaka sami amfanin jikinka da ƙwarin jikinka da tunani mai kyau, ka yi bautar Allah. Wancan kuma ka je ka same shi da ke. Amma duk wanda ya zafafa akan wannan, to yana cinye, yana rage rabansa ne na can. Duk wanda ya wuce gona da iri a wannan, to ya rage me? Yana rage wancan rabon nasa na can gurin. Yadda ka'ida ta kenan. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nas, Inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ubangiji ta'ala ce ya ku mutane, inna wa'dallahi haqq, lalle alkawalin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algharur, karan mai rudi ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Mai rudi a nan shine shaytan, shike rudar dan adam. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir. Wato alhaakumut takasur, yawan san tara dukiya ya shagaltar da ku. Hatta zurtumul maqabir, buku ankara ba har sai da kuka ziyarci kaburbura, har sai da kuka ziyarci kaburbura. A nan malamai suka ce wanda ya je kabari ziyara ya je ne ta yadda yan anjima zai dawo. Suka ce in ziyara ce, wato ana yin ishara cewa ashe zaman kabari ba dindindin ba ne, za a tashe ka domin kiyama. Yadda mai ziyara idan ya je gari zai dawo, to haka wanda ya je kabari, to yan ziyara ce ta waɗannan zango, daga nan gurin sai ina. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa alkabar dihilizul akhirah, wato shi kabari kamar shine sauran ƙofar gida na lahira. Duk wanda ya je sauran ƙofar gida saura ne ya shiga ciki. To haka kabari yake kina. Hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabarta, ba ku ankara ba, kun shagala da son tara dukiya da yaya din. Kalla sawfa ta'lamun. Lafazin kalla ana amfani da shi ne dan tsawa. Sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani cewa abin da kuka yi ba ku yi daidai ba. Summa kalla sawfa ta'lamun, wannan jumlar domin ƙarfafa waccan da ta gabata ne. Wato da sannu dai za ku sake sanin illar da kuka yi wa kanku da kuka shagaltu wajen tara duniya kuka manta da lahira. Waɗansu malaman suka ce kalla sawfa ta'lamuna ta farko ana maganan a ranar mutuwa, dan adam zai gane kuskuren da yayi ranar da mutuwa za ta zo masa, ya nemi a yi masa jinkiri ya gyara, kuma ba za a yi masa jinkiri ba. Sun makalla sawfa ta'lamuna kuma zai ƙara gane kuskurensa kuma a ranar tashin kiyama kenan, bayan an tashi mutane ranar tashin kiyama. Kalla, Allah ce ku saurara ku ji, law ta'lamuna ilmal yaqin, inda kuna da sani sani na yaqini, la tarawunna al-jahim, da sai kun ga kamar ga wuta a gaban ku, inda da kuna da cikakken yaqini. Amma ƙarancin yaqinin lahira ne sai kuke ganin kamar labari ne ake faɗa muku wanda baya da tabbas. Waɗansu ma su ɗauka yayi kama da tatsuniya, amma wanda yake da yaqini sai ya riƙa ganin kamar ga wutar nan a gaban sa. Wa qala ta'ala wa ma hadhihi al-hayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirah lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Ubangiji ta ce wannan rayuwar ta duniya ba komai bace ba illa lahwun, face abu mai shagaltar da dan adam a zuci, wa la'ibun, mai kuma shagaltar da gangan jikinsa, ya ta amfani da kuzarinsa wajen abin da yake wargi ba gaske ba. Wa inna ad-dara al-akhirah, amma lalle gidan lahira, lahiyal hayawan, ita ce wadda take cikakkiyar rayuwa, law kanu ya'lamuna, inda mutane suna da sani. Wal ayatu fil babi kathiratun mashhura, ayoyin da suka shafi wannan babi suna da yawa kuma shahararrun ayoyi ne, ba sai an yi ta kawo su ba. Ma'ana da idan mun kalli waɗannan ayoyi za mu fita da sakamakon a lalle duniya ba ma a kwatanta ta lahira, ba daidai wa da suke ba, ko bai kamata kenan ta shagaltar da dan adam ba. Wa amma al ahadith fa aktharu min an tuhsar fa nunabbihu bi tarafin minha ala ma siwahu. Malai ce amma abin da ya shafi hadisai kam su ma sun fi ƙarfin a kidaya su. Fa nunabbihu bi tarafin minha ala ma siwahu, za mu fadakar ta hanyar ambatar wani kaso na hadisan ala ma siwahu, ba sai mun ambaci sauran ba, ya wakilci sauran. Hadisi na farko, an Amr bin Auf al-Ansari radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha Aba Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ila al-Bahrain ya'ti bi jizyatiha فقدم بمال من البحرين، فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة فوافوا صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم انصرف فتعرضوا له، فتبسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين رآهم، ثم قال: أظنكم سمعت أن أبا عبيدة قدم بشيء من البحرين؟ فقالوا: أجل يا رسول الله. فقال: أبشروا وأملوا ما يسركم، فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى عليكم أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Amr bin Auf al-Ansari, Allah su kare da gare shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'atha Aba Ubaida ibn al-Jarrah. Manzon Allah ya tura Abu Ubaida ibn al-Jarrah ila al-Bahrain, zuwa ga wani yanki da ake kira da suna al-Bahrain, wanda yau ƙasa ce daga cikin ƙasashe na yankin tekun Fasha da ake kira Bahrain. Manzon Allah ya tura Aba Ubaida zuwa ga al-Bahrain, ya ti bi jizyatiha, dan ya karɓo jizya daga wajen ahlul kitab. Shine abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta su rinka bayarwa ga gwamnatin musulunci a madadin ƙyale su da aka yi da addinin su su zauna a ƙasa ta musulunci bayan an ci su da yaƙi. Za su rinka ba da wani abu mai kama da haraji duk shekara, shine jizya. Sai manzon Allah ya tura Aba Ubaida dan ya je ya karɓo wannan jizya ya zo da ita. Ko to kaga wannan ke nuna ƙarfin mulkin musulunci, ƙarfin daula ta musulunci a lokacin manzon Allah. Gari guda, ƙasa guda, tsakanin garin da Madina za a yi tafiya mai nisan gaske, amma a tura mutum ɗaya kwale je karɓo ya dawo, kuma ya kawo har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin manzon Allah ya faɗi yadda za a kasafta ta. An gane ko? To me ya faru? Fa sami'at al-ansaru bi qudumi Abi Ubaida. Sai mutanen Madina sai ka ji labarin Abu Ubaida fa ya dawo daga karɓo jizya. Fawafau salatal fajr ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka zo sallar asuba, kowa ya zo, wanda ma ke fashi nan ya zo sallar asuba wajen manzon Allah tsira da amince tabbata gare shi. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da manzon Allah ya kammala sallah, in sarafa, sai ya juya kamar zai tafi gida, ya ƙyale su. Fata'arradu lahu, sai ya ga sahabbai sun dan tare shi a hanya, ana dan murmushi haka kamar dai za a ga yadda shi. Kaga dai ba za a ce ina za ka ba, dan wannan yayi ci karo da ladabi, amma dai za a dan tare ka irin tare da za a nuna fa muna nan fa. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya murmushi hina ra'ahum, yayin da ya gansu, ya tabbatar cewa akwai abin da ya kawo su kenan. Sun maƙala, sannan sai ce da su: azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida taqaddima bi shay'in min al-Bahrain. Ina jin kun samu labarin cewa Abu Ubaida fa ya dan zo da wani abu daga Bahrain, haka ne ko ba haka ba ne? Fa qalu: ajal ya Rasulullah. Suka ce eh, haka ne manzo Allah, lalle mun ji Abu Ubaida ya dawo lafiya. Fa qala, sai manzo Allah ce: abshiru, ku yi bishara, wa amilu ma yasurrukum, ku yi kyakkyawan fata na duk abin da zai faranta muku rai in dai wajen mu'amalar ku da ni ne. Yace: fa wallahi mal faqra akhsha alaikum, ya ce wallahi ni bana jin muku tsoron talauci, walakinni akhsha alaikum an tubsata ad-dunya alaikum, amma abin da nake ji muku tsoro a shimfiɗa muku duniya kama busitat ala man kana qablakum, irin yadda aka shimfiɗa ta akan wanda suke kafin ku, a yalwata muku 'ya'ya da dukiya, arzikin ku, tattalin arziki ya yawaita irin yadda ya yawaita akan waɗanda suka riga ku da a duniya. Fatanafasuha kama tanafasuha, sai ku zo ku bige da yin gasa a cikin duniya din irin yadda wanda suka gabace ku din suka bige da yin gasa a cikin ta. Fatuhlikakum kama ahlakathum, sannan da ƙarshe duniya ta halakar da ku irin yadda su ma ta halakar da su. Manzo Allah ce wannan shine abin da nake je muku tsoro. Talauci in dai imani na nan ai ba wani damuwa, amma a samu kuɗi a rasa imani shine abin da nake ji muku tsoro. Dan za ga talaka galibi baya gasa, to da me za ka yi gasa a ciki? To amma gasa masu wadata suke gasa. Ko ya kaga mutum yayi gasa to an dan samu dan wadata ne, shine sai ai gasa. Amma mutum bai samu wadata ba yana nan kadaran kada hanya na shi na wata gasa ko wani abin nan da wani. Kaga a nan manzo Allah yake faɗa sahabbai wannan magana. Sahabbai fa a matsayi da mataki na imaninsu, manzo Allah ce bana je muku tsoron talauci, Abinda nake ji muku tsoro shine duniya, a shimfiɗa muku ita, a yalwata muku ita irin yadda aka yalwata wa waɗanda suka riga ku a da, suka yi gasa ta halakar da su. Ina jin tsoron kuma ku zo a shimfiɗa muku ku yi gasa ta halakar da ku. Daga annabi ya faɗi wannan magana, gashi yau ana ganin ta a fili a zahiri. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: جلس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المنبر وجلسنا حوله، فقال: إن مما أخاف عليكم من بعدي ما يفتح عليكم من زهرة الحياة الدنيا ومن زهرة الدنيا وزينتها. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya zauna alal minbar, akan minbari, wa jalasna hawlahu, duk sai muka zauna a gefensa, waɗansu daga dama, waɗansu daga hagu, waɗansu daga gabansa. Faqala, sai ce: inna mimma akhafu alaikum min ba'di, wallahi yana daga abin da nake ji muku tsoron bayan na bar duniyan nan, ma yuftahu alaikum min zahratil hayati, min zahratid dunya wa zinatiha, abin da za a yalwata muku, a buɗe muku shi na kawa ta rayuwar duniya da kwalliyarta, shi nake ji muku tsoro. Duniya idan ta zo ta same ku, kila ba za ta ƙyale ku haka ba. Kaga shi ma wannan hadisi duk abu ne da yake nuna kashedi dangane da shagaltuwa da duniya. Muttafaqun alayhi. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: inna ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun, fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa. Rawahu Muslim. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: inna ad-dunya hulwatun khadira, lalle ita duniya hulwatun, tana da daɗi, khadira kuma tana da ban sha'awa wajen gani. Wa inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha, Allah kuwa zai halifantar da ku ciki, ya ba ku mukami, ya ba ku dukiya, ya ba ku 'ya'ya, fa yanzura kaifa ta'malun, ya ga yaya za ku yi. Shin duniyar nan za ta shagaltar da ku, ta sa ku yi nesa da imani da ayyukan alkhairi, ko kuma a'a za ku jajirce ku yi fada da zuciyarku, ku yi fada da duniya, ku ga cewa kun yi ayyukan alkhairi? Da haka fattakun duniya, ku kiyayi duniya, wattaqun nisa, sannan kuma ku kiyayi mata. Wato kenan irin yadda ake jin tsoron abubuwa na duniya gaba ɗaya za su iya halakar da ɗan adam, kuma haka ake jin tsoron mata na iya halakar da ɗan adam. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: Allahumma la Aisha illa aishul akhirah. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah yake cewa: Allahumma la Aisha illa aishul akhirah, ya Allah, babu wata rayuwa fa sai rayuwar lahira. Wannan rayuwar ta duniya ba ta da tabbas. Da haka manzon Allah sai nuna kamar babu ce, domin tana da farko tana da ƙarshe. Kuma duk abin da mutum ya samu a cikinta, kamar yadda na sha faɗa, abu guda biyu ne ke gurɓata rayuwar duniya. Wato abu na farko tsufa, abu na biyu ko mutuwa. Inda za a cire wannan, to da duniya gidan zama ne. To amma tunda ba za a iya cire wannan ba, kuma wannan baya da magani, shi da tsufa baya da magani. Idan mutum ya tsufa shi kenan, ya riga ya tsufa kenan. Sannan mutuwa kuma babu abin da ke tare ta. To wannan shine abin da ke gurɓata rayuwar duniya, duk daɗin ta sai ya zanto ba ta da shi. Shine wani mai hikima ke cewa: la tiba lil aishi ma damat munaghasatan lazzatuhu bid-dikar al maut wal harami. Ai babu wani daɗi a cikin rayuwa matuƙar dai kayayyakin jin daɗin a gurɓace suke da tunanin mutuwa da kuma tunanin tsufa. Duk daɗin da kake ji in ka tuna zan tsufa, duk daɗin da kake ji in ka tuna zan mutu, sai ka ga wannan daɗin ya zama gurɓatacce. Yace to ashe ba rayuwa bace ba kenan. Ya kamata kenan abin da yake rayuwa shine abin da idan ka je baka tunanin tsufa, baka tunanin mutuwa, wanda wannan sai a lahira, sai a cikin aljanna. Wa anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: yatba'u al-mayyita thalatha: ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu, fayarji'u ithnan wa yabqa ma'ahu wahid, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu.
Wannan hadisi shi ma an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da gare shi, yace yatba'ul mayyita salasa, abin da ke bin mamaci al'amura ne guda uku. Wato mamaci lokacin da ya mutu aka ɗauke shi zuwa makabarta, abu guda uku ke biye da shi. Na farko ahaluhu, wato ahalinsa wanda sun ƙunshi iyalin gidansa da danginsa da 'ya'yansa da sauran abokanan arziki da makwabta da suka taru domin raka shi makabarta. Wa maluhu, na biyu kuma dukiyarsa. Wa amaluhu, abu na uku shine aikinsa. Fa yarji'u ithnan wa yabqa ma'ahu wahid, guda biyun sai su dawo, sai ɗaya ne zai tsaya tare da shi. Yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amalu, da iyalinsa da dukiyarsa duk za su dawo, abinda zai tsaya tare da shi shine aikinsa. To kaga wato dukiyar ba za ta raka mutum can ba kenan, dawowa za ta yi. To a nan gurin tsakanin dukiyar da ahalin da kuma aikin, wanne ya kamata mutum ya baiwa muhimmanci kenan? Aikin, tunda waɗannan suna tare da kai ne a lokacin rayuwa, kuma za su kai ka har zuwa makabarta, daga makabarta sai su yi kwana su rabu da kai, amma aikin ka shine zai tsaya tare da kai cikin makabarta. Kaga ya kamata kenan mutum ya bashi muhimmanci. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka dai wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri yace manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce yu'ta bi an'ami ahli dunya, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah, fayusbaghu fi an-nar sabgha, thumma yuqal ya ibn adam hal ra'aita khayran qattu, hal marra bika na'imun qattu, fayaqulu la wallahi ya rab. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيسبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول لا والله ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. رواه مسلم. Maza Allah ce yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar, wanda yafi kowa jin ni'imar duniya cikin yan wuta za a zo da shi yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. Wato a kaddara wannan shi yafi kowa jin daɗi a rayuwar duniya, shi yafi kowa morewa ta kowane irin abu, abinci, sutura, mukami, matsayi, mata, abin hawa da sauran kayan alatu. Fa yusbagu fin nari sabgha, sai a tsoma shi tsoma ɗaya kawai cikin wuta a fito da shi. Summa yuqal, sannan sai a ce da shi ya bani adam, ya kai dan adam, hal ra'aita khairan qattu? A ce tunda kake a rayuwarka ka taba saduwa da wani alheri, wata daula, wani jin daɗi, wani kayan alatu? Hal marra bika na'imun qattu? Shin ka taba zama cikin wata ni'ima tunda kake da? Fa yaqulu la wallahi ya rabb, yace wallahi ya Allah ban taba ganin wani alkhairi ba, ban taba jin wani daɗi ba tunda aka halicce ni zuwa yau. Tsomawa ɗaya kawai cikin wuta aka zaro shi aka masa wannan tambayar, amma ya mantar da shi dukkan daɗin da ya ji a duniya tsawon shekara 60, tsawon shekara 70, 80. To ballantana idan mutum ya yi shekara 80, shekaru nawa ne na jin daɗi a cikinsu? Kaga dai kafin ya fara jin daɗi ba yarinta tana nan ba, har ya kai ɗan shekara 15, har ya balaga, har ya kai ɗan shekara 20, ai bai fara sanin jin daɗi ba. Ko akwai kuɗi a gidansu bai san yadda ake jin daɗi ba. Lokacin da ya yi makaranta, ya yi wayo, ya ɗan jajje, ya shiga duniya, ya cakuɗi da mutane, yana ɗan shekara 25 zuwa ɗan shekara 30, to ya fara jin daɗi kenan. Da ya kai shekara 40, 40 ta fara wucewa. Likitocin jin duniya sun yadda da ka wuce shekara 40 ganin ka ba ya fara raguwa, komai na jikinka zai fara warwarewa, kana ƙara gaba yana ƙara warwarewa, da kuzari da gani da tunani, kowane irin abu ya fara dakushewa. To balantana ka kai 50, ma'ana sai ka ga cewa shekaru 15 ne ko 20 na jin daɗin. To wannan shekaru 15 ɗin da kake cikin ƙarfin hankali, ƙarfin jiki, ƙarfin kuzari, ƙarfin mazakuta ta saduwa da ya mace, ƙarfin jin ɗanɗanon gishiri ko magi ko wani abu ko kilishi ko tsire a bakinka, ƙarfin jin daɗin kowane irin abu, jin daɗin sauti mai daɗi, ganin abu mai kyan gani, wannan shi kanshi shekara 15 ɗin da za ka yi kana cikin wannan, ba kullum ne fa kake cikin jin daɗin. Wata rana a baka haushi, Wata rana ka ba kanka haushi, wata rana matarka, wata rana ɗanka, wata rana makwabcinka, wata rana harkar business ɗinka, wata rana kasuwancinka, wata rana direbanka, wata rana yaron gidanka. A haka ne. Balantana in kana Najeriya, kullum sai nefa ta saka yi tsaki. To kaga wannan kaɗai ma sai ga duk wannan tsakin da zaka yi baya gurɓata jin daɗin. Ka je ka tambaya a ce mai, a ce ba mai, ka ga gurɓata jin daɗin. Ka tambayi kaza babu, ga kuɗin sa ya babu abin, ai yana gurɓata jin daɗin. To duka gaba ɗaya shekarun da ya na jin daɗin fa shekaru 15 ne. In mutum ma ya yi shekaru 80, in mutum ya yi shekaru 100, in mutum ya yi shekaru nawa na jin daɗin da ya sosai da sosai, sauran dan rakiya ce, shekaru 15 ne ko na abu makamancin haka. Kaddara su kai 20, har ka kai ɗan shekara 50 kana nan kana maintaining ɗin jinka da ganinka da kuzarinka da ƙarfinka da komai da mazakutarka har ka kai ɗan shekara 50. Kaddara shekaru 20 ne kai kana jin daɗi, ko shekaru 25. To amma a gurɓace yake kuma da wani tashin hankali da damuwa game da 'ya'yanka, game da matanka, game da business ɗinka, game da wurin aikinka, game da siyasa, game da komai na duniya da kake ciki. Kullum kana cikin damuwa da kunci. Haka aka ganganta aka tafi. To kaga kenan idan mutum ya san haka duniya take, ya fahimce ta a wannan fahimtar, dan Allah ya kamata ya makantar da idansa wajen neman ta, ya neme ta kuma ta hanyar haram, ta hanyar sabon Ubangiji. Wani daɗi zai ji a nan fa zai tafi bar shi. Kana nan ga kuɗin ga komai, kana son ka ji daɗin, ga kuɗin kuma ba halin jin daɗin, dan jikin naka ba zai iya jin daɗin ba, ka wuce yadda lokacin da ake jin daɗi. To wannan shine abin da ya kamata dan adam ya ɗauka. Ka duba fa wanda ya fi kowa jin daɗi za a zo a tsoma shi cikin wuta a fito da shi, a tambaye shi, hal ra'aita khairan qattu, ka taba ganin wani alheri da idan ka gani na idan ka taba gani? Hal marra bika na'imun qattu, shin wata ni'ima ta taba shudewa tattare da kai tun da? Fa yaqulu la wallahi ya rabbi, ya ce wallahi ya Ubangiji, sam ban taba ji ba, ban taba gani ba, ban taba shiga cikin ni'ima ba. Wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fid dunya min ahli aljanna, sai kuma a je cikin aljanna a ce wa yafi kowa talauci lokacin da yake duniya, yafi kowa shan wahala a lokacin da yake duniya, sai a zo da shi cikin yan aljanna kenan. Fa yusbagu sabghatan fil janna, sai a tsoma shi cikin aljanna, sai a fito da shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi, ya bani adam, ya kai dan adam, hal ra'aita bu'san qattu, shin ka taba ganin wata rayuwa mai tsanani tun da kake a da? Albu'su shine ashidda. Hal marra bika shiddatun qattu, shin wani tsanani na talauci ko rashin lafiya ya taba shudewa a cikin rayuwarka game da kai? Fa yaqulu la wallahi, ya ce wallahi tun da nake ban taba shiga cikin wata wahala ba. Ma marra biya bu'sun qattu wala ra'aytu shiddatan qattu, tun da nake ban taba ganin wani takaici ba, sannan ban taba ganin wani tsanani ba a cikin rayuwata. Haka shi kuma zai faɗa, saboda ni'imar aljanna ta mantar da shi dukkan wahalar da ya sha a nan gidan duniya. Rawahu Muslim, wannan shine abin da Imam Muslim ya ruwaito na hadisi. Kaga wannan ko shakka babu ya kamata ya ja hankalinmu game da abin da ya shafi duniyar mu. Na sha buga mana misali cewa ko da a yanzu muna ƙarfe 8 na yamma ko 8 saura, wanda ya ci abincin rana ƙarfe 2, abincin rana mai alfarma na garari, haɗaɗɗen dish, shi ya ci abincin rana da shi, da wanda ya ci kwaɗo, da wanda ya ci garin rogo ya samu gyaɗa amaro ya ci, duka dai sun kawo ƙarfe 8. Ba wanda yake jin ɗanɗanan a yanzu tattare da shi a harshensa. Yanzu abin da ya rage shine hisabin. Ya aka yi aka ci wannan dish ɗin na garari, yaya aka yi aka ci kaza, ya aka yi aka gyatse da kaza, aka more da kaza, wannan shine abin da ya rage. Amma a yanzu duka daga ƙarfe 2 zuwa yanzu awa nawa, amma mutum ya manta da wannan ɗanɗanan, ba ya jin test ɗin yanzu a bakin shi, amma hisabin yana nan a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ran tashi kiyama. To sannan kuma za a kalle ku da kai da ka ci abinci na ƙasaita, aka kashe kuɗi mai yawa a abincin, da wanda ya ci kwaɗon rama, da wanda ya ci garin rogo, za a kalle ku ba wanda za a ga shaidar haka akan hancinsa ko a goshinta, ba wanda aka rubuta. Duk kun dai kawo ƙarfe 8. Kila idan an biya, an biya ya fi ka ƙoshin lafiya. To kaga a nan gurin yana daga cikin abin da ya kamata dan adam wato ainihin ya zira ido kenan a kansa, rashin tabbas ɗin da wato ainihin duniya take da shi kenan, ba ta tabbas.
Wa anil Mustawrad ibn Shaddad radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ma ad-dunya fil akhirah illa mithlu ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi falyanzur bima yarji'. An karbo hadisi daga al-Mustawrad ibn Shaddad, Allah shi kare da a gare shi, yace manzon Allah ya ce mad dunya fil akhirah, lahira ba komai bace bai da an kwatanta ta da duniya, illa mislu ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi, sai gwargwadon yadda ɗaya daga cikin ku zai sanya ɗan yatsansa a cikin teku, falyarje falyanzur, ya duba ya ga bima yarje, da me ɗan yatsansa ya dawo da shi. A ce ga teku, sai ka je ka ɗauki ɗan yatsan ka, ka nutsa ɗan yatsan, sai ka zaro shi haka. To gwargwadon abin da ka rago a cikin tekun shine gwargwadon duk kayan alatun duniya in an kwatanta shi da lahira. Duk abin da ke cikin duniya, da Turai da Amerika da ƙasashen Laraba nan masu bala'in kuɗi, da Jaman da su Brunei da duk abin da ke ciki, da mu ma nan da Abuja da Lagos da GRA ɗin nan Kano da ina ne, duk abin da ke ciki gaba ɗaya na haɗa fa, matsayinsa da lahira kamar matsayin ka ɗauki ɗan yatsan ka sa cikin teku sai ka zari shi haka. Fal yanzur bima yarji, manzo Allah ce ya kalli ɗan yatsan ya ga me ya ɗauko a cikin teku. To haka duniya take. Kaga wannan babban misali mai jawo hankali da manzon Allah yake kenan. Rawahu Muslim. Wato wani iko Allah, da hadisan Bukhari Muslim, Bukhari Muslim, ba yadda mutum zai ballantana ce ka wancan kila da'ifi ne, a binciko mana Bukhari Muslim, Bukhari Muslim. Wato wa an Jabir radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam marra bisuqi wan nasu kanafataihi. A wani littafin za ku ga rubuta kanafaihi, haka ne ko? Jabir dan Abdullahi ya ce manzan Allah ya shiga cikin kasuwa. Wato wannan ke nuna tawazu'un manzan Allah. Ya shiga kasuwa shi kansa dan ya je sai wani abun buƙata shi, ko kuma dan ya kai ran gadi na bazata ya ga ya ake kasuwanci ya faɗakar. Manzan Allah ya shiga cikin kasuwa, wannan su kanafaihi, mutane na gefensa dama da hagu, shine kanafaihi. Famarra bi jadin asak, sai manzan Allah ya wuce kusa da inda wani dan akuya yake, a sakka, wato kamar matacce ne ko mai a sakka wanda yake mai yankakken kunnuwa shine a sakka. An gane ku? Fa akhadha bi udhunihi, sai ya riƙe kunnu mayyitin, yawan matacce, wato kamar dan akuya ne, dan tayi, sabuwar haihuwa bai daɗe ba, gashi matacce ga kuma kunnuwansa yan ƙanana. Mayyitin, gashi matacce, gawa ne kenan. Fatanawalahu, sai manzo Allah ya ɗauke shi da hannu. Fa akhadha bi uzunihi, ya riƙe kunnuwan, ya riƙe shi. Kaga riko na me? Na nuna abun baya da kima, domin in abu na da nauyi zai iya daukuwa ta kunne, sai in dan kankani ne zai iya daukuwa ta hanyar kama kunnuwansa. Sun maƙala, sannan ya ce ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bi dirham, wa yake son in sayar masa wannan da dirhami ɗaya? Fa qalu, sai sahabbai suka ce ma nuhibbu annahu lana bi shay'in wa ma nasna'u bihi. Suka ce wallahi ba wani abin da za mu iya bayarwa komin kankantarsa a ba mu wannan, me za mu yi da shi? Sun makala, sannan sai manzo Allah ce atuhibbuna annahu lakum, shin kuna son in baku shi kyauta? Kaga sai suka kamar tsokanar su manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wa'azi yake so ya musu. Qalu, sai suka ce da shi wallahi law kana hayyan kana aiban, ko da rayayye ne ma a ba mutum ɗan tayi sabon haihuwa ce an baka kyauta, aibu ne. An gane ko? Annahu asak, wato gashi nan da siffarsa wanda yake wato ainihin asak, wato mai ƙananan kunnuwa ne. Fa kaifa wa huwa mayyit, to yana da rai ma yan an ba mutum wannan aibu ne idan ya karɓa, to yaya kuma ballantana kuma a ce mushe ne. Fa qala, sai manzo Allah ce fa wallahi, ina rantsewa da Allah, lad dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum, duniya ta fi kaskanci a wurin Allah sama da kaskancin wannan a wurin ku. Yadda wannan ba ya zama komai a wajen ku ba, haka duniya ba ta kai ma matsayin wannan ba a wajen Allah. Wannan hadisi rawahu Muslim. Ibn.
Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Qawluhu kanafataihi ay janibaihi, mutane na gefen sa dama da hagu. Wal asak shine as-saghir al-udhun, abin da yake da ƙananan kunnuwa shine al asak. Allahu akbar. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya kansa, an Abi Dharr radiyallahu anhu qala kuntu amshi ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi harratin bil Madina. Wato Abu Dharr ya ce na kasance ina tafiya tare da manzon Allah a cikin wata ƙasa mai kururrubai, alharra wato su ne kamar wurin tafiya wanda yake da duwatsu haka, ƙananan duwatsu. Eh? Da me? Marmara, yawa, da mare-mari haka ne. Bil Madina, a Madina. Fastaqbalana Uhud, muna cikin tafiya kawai sai ga dutsen Uhud a gaban mu. Faqala, sai manzon Allah ce ya Aba Zar, ya kai Abu Zar. Qultu labbaika ya Rasulullah, ya ce na ansa maka ya manzon Allah. Faqala, sai ce ma yasurruni anna indi mithla Uhudin hadha zahaban tamdi alayya salasatu ayyamin wa indi minhu dinaru. Yace wallahi bazan taba kaunata ba a ce ina ma ina da kwatankwacin girman dutsen Uhud ɗin nan duk zinari ne, sannan ya zauna a wurina har ya kwana 3 akwai ragowar dinari ɗaya, face suna ciyar da shi gaba ɗaya. Wato kaga manzo Allah ba ce baya son ya samu wannan kamar Uhud din ba, a'a ba zai so ba ya same shi a ce ya yi wuce kwana 3 bai raba shi ba wajen aikin alkhairi. Illa shay'un ursiduhu lidainin, sai dai kawai dan kadan da zan iya ajiyewa don gudun kar in ci bashi. Illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza, sai dai kawai in aiwatar dangane da bayan Allah, in aiwatar haka haka haka. Wato yana nufin in ɗauka na in bayar dama, in ɗauka na in bayar hagu, in ɗauka na in bayar gabana. Ina nufin kawai sai dai in ga na raba shi gaba ɗaya, in ba dan abin da zan ajiye ba don gudun bashi. Wato da nan haka za wa haka za din shine fassara shi cewa an yaminihi wa an shimalihi wa an khalfihi, wato damansa da hagunsa da bayansa. Sun masara, sannan suka ƙara ci gaba da tafiya, manzo Allah ya ƙara ci gaba da tafiya. Fa qala, sai manzo Allah ce innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyamah. Innal aktharina, mafiya rabo mai yawa a nan duniya, humul aqalluna yawmal qiyama, sune mafiya kankanan rabo kuma a lahira. Illa man qala bil mali hakaza wa hakaza wa hakaza, sai fa wanda ya aiwatar da dukiyarsa kamar haka, ya bayar nan, ya bayar nan, ya bayar nan. Ma'ana duk wanda ya fi kuɗi a duniya kuma a lahira shi ya fi zama cikin mai wato rabo kaɗan na lada ko na matsayi, sai fa in ya raba dukiyar nan tashi ya fitar da haƙƙin Allah, ya kula da haƙƙin danginsa. Wato an yaminihi shi ma wa an shimalihi wa an khalfihi. Wa qalilun ma, manzo Allah sai ce amma kaɗan ne a cikin su za su iya haka. Summa qala li, sannan sai ya ce da ni makanaka la tabar hatta atiyaka, tsaya a nan inda kake kar ka bar nan har sai na dawo. Summa talaqa fi sawadil layl, sannan sai manzon Allah ya tafi cikin duhun dare hatta tawara, har sai da ya buya bana ganin sa. Fa sami'tu sautan qad irtafa'a, sai kawai na ji wani sauti da rubugi kamar ana maganganu. Fa takhawwaftu an yakuna ahadun arada lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na tsoraci kadda wani ne ya je zai farwa manzon Allah. Fa aradtu an atiyahu, sai na so in je wurin da na ga ya nufa. Fa zakartu qawlahu, sai na tuna maganarsa cewa la tabrah hatta atiyaka, kar ka bar nan har sai na zo na same ka. Falam abrah hatta atani, sai na tsaya ban bar wajen ba har sai da ya zo. Kaga biyayya ta sahabbai kenan. Fa qultu, sai na ce shi laqad sami'tu sautan, manzo Allah na ji wani sauti, takawwaftu minhu, har na firgita na tsorata. Fa zakartu lahu, na ambata masa duk abin da na ji da kuma niyyar da na in je wajen, na tuna kuma ya ce mai in tsaya. Fa qala hal sami'tahu, ya ce a ka ji wannan sautin? Qultu na'am, sai na ce eh na ji wannan sautin. Qala, sai manzo Allah ce zaka Jibrilu atani, wannan kan malaika Jibril ne ya zo wajena. Fa qala, ya ce man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, dukan wanda ya mutu cikin al'ummarka bai taɓa yin shirka da Allah ba, ko kuma yayi amma ya tuba, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Qultu, sai nace da shi wa in zana wa in sarak, Ko da mutum ya yi zina ya yi sata? Qala wa in zana wa in sarak. Yace ko da ya yi zina ya yi sata, wannan ba za su hana shi shiga aljanna ba, sai dai su hana shi shiga a karan fari, a ce za a yi masa azaba gwargwadon laifinsa, amma da ƙarshe za a cire shi a kai shi aljanna matuƙar ya mutu da tauhidi, ya mutu da aqida ta gari. Wa hadha lafzul Bukhari, wannan shine lafazin Imam Bukhari. To ina ga sai mu dakata nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayoyin da kuka yi duk ba wanda suke da alaka da darasin da muka yi. Ina ga yana da kyau mu riƙa sabawa yin tambaya dangane da abin da aka yi cikin darasi, shi ke ba mai karantarwa damar wato an fahimci darasin kenan. Amma idan ya zanto tambayoyi a wajen darasin, to sai ya zanto galibi sakamakon da aka fita da shi na tambayoyi shine abin da aka yi na darasi. To da haka sai ya zanto tambayoyi cikin darasi za su fi taimaka dan a fito da kila wani abin da lokacin da muke sharhin hadisan hankali bai kai gare shi ba, ko kuma cikin cinkoson tunani da abin nan ya wuce mutum bai faɗa ba. Da Allah ku riƙa taimakawa wajen haka. Wannan yana cewa tana da alaƙa da darasin. Bismillah.
Kan magana da aka akan falalar talauci ma.
Eh,
Magana da aka akan falalar talauci. Wannan falalar tana gaggatuwa ne akan wanda ya dage yana ƙoƙarin nema Allah ya shafi da kuma wanda ya yi sakaci sakacinsa ne jawo talauci.
za mu gani cikin hadisan, ai ba mu kammala babin ba. Ai abu guda uku ya faɗa, wato gudun duniya da kuma yadda da ɗan rabo kaɗan a cikinta da kuma falalar ta. Kuma hadisan ba na jin mun yi rabin hadisan a cikin babin. To kaga za mu zo ne ai da ƙarshe sama fitar yan duk abin da muka karanta duk yana nuna mana yadda za a mu guji mai duniya din. A ciki kuma ai a iya fahimtar hadisan da suke nuna in ma za ka ɗauki rabo a ciki, ka ɗauki rabon ya zama mai kaɗan. Tunda sahabbai suka zo suka tare manzon Allah suna son a ba su, ai bai hana su ba, amma ya nuna musu kar wannan ya zarme musu a cikin zuciyarsu. Ya nuna musu kuma kar su kai matsayin da za su ga gasa irin yadda waɗanda suke a da suka yi gasa. Amma a cikin babukan da muka karanta a baya, ko da yake tunda karatu ne yakan samu wani hutu wani lokacin mai tsawo, musamman daidai lokacin da na tafi Sudan. Amma idan ba ku manta ba, mun yi babi, mun karanta babi da yake magana akan alfaqiru shakir ko alganiyu shakir da alfaqiru sabir, babin da yake magana akan mawadaci mai godiya da kuma talaka mai haƙuri, cikin su waye fa falala. Ina jin idan ba ku manta ba, mun karanta hadisai akai da dogon bayani a wancan lokaci.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ƙarin bayani akan wa in zana wa in saraka.
Eh,
Ƙarin bayani akan wa in zana wa in saraka.
akan wa in zana wa in saraka. Wato da manzo Allah yake cewa duk wanda ya mutu bai yi shirka ba. A nan gurin kalmar bai yi shirka ba, ko dai ya zanto bai yi ba ko kuma yayi amma ya tuba kafin mutuwa. Wato duk wanda ya ci sa'a ya cika ba tare da yana yin shirka ba, ko da ya taɓa yi a rayuwarsa da ya tuba ya daina shirka yanzu, to sakamakonsa shine aljanna. Sai manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa yin zina ko da ya taɓa yin sata. Abin nufi da zina da sata laifuka ne, amma ba za su dawwamar da mai su a cikin wuta ba. Shi yasa na ce ko dai karan fare zanto an yafe masa, tunda duk abin da ba shirka ba idan mutum ya mutu da shi Allah na iya yafe masa, tunda ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko kuma ya zanto za a sa shi wuta a yi masa azaba gwargwadon laifin zinar, gwargwadon laifin satar, sannan da ƙarshe a shirye shi a kai shi aljanna, ba dai zai dawwama cikin wuta ba, tabbas zai shiga aljanna. Abinda hadisin ke nuna wa kenan.
Awa.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da maganar da aka yi cewa Musa sallallahu alaihi wasallam ya ce in zai samu dukiya ta bar don ya duka dubu zai ba da ita, ya ba da ita bashin sa, amma zai bar wani abu don biyan bashi.
Eh, ya ce ya ce eh mm
Malam, kuma wasu mutane malam sukan misali kamar abin da shafi malamai, idan ga malami kan iya da kuɗi a hannunsa haka da sauransu, sai a ganin wai lallai sai ya ɗauki dukiyar nan fa, tun da shi malami ne da cewa ayi kaza ayi kaza ya bayar ita ya zauna a hannun da ke wai ya koyi abin da yake faɗa ma'ana.
eh Wato ba haka ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matakinsa ko da a cikin sauran annabawa kaga da shi ne shugaban su.
Karfin imaninsa, ƙarfin yaƙininsa game da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗara ƙarfin yaƙinin dukkan wani bil adama da aka taɓa samu a ban ƙasa. Da haka sai ya zanto shi guri yake ina ma a ce yana da dutsen da ta kai girman dutsen Uhudu, kuma ya zanto ya raba ta gaba ɗaya bata kai kwana 3 ba, sai fa abin da zai ajiye dan biyan bashi. Abin da zai ajiye dan bashi, in ma dai dan kare ci bashi, ya ajiye dan wata larura ta taso dan kare ci bashi, ko kuma a'a ya ajiye dan in wata larura ta samu wani ta bashi ya biya masa. Tun da kanshi yake cewa dukkan mutumin da ya mutu ya bar dukiya, ce to dukiyarsa ta iyalinsa ce, wanda ko ya mutu ya bar yara ƙanana ko ana bin sa bashi, to a zo mu za mu biya masa bashinsa ko mu za mu kula da yayansa. To kaga wannan sai ya zanto zai ajiye ne dan wancan ko ta kwana, tunda mutuwa ba ta tabbata ko yaushe za a iya mutuwa da sauransu. Amma kafa hujja da wannan hadisin akan cewa a zargi wani mutum da an ga yana da alaka da addini ko malami ne ko mai wa'azi ne, a ce ya kamata duk abin da ya mallaka ya bayar, wannan kuskuren fahimta ne. Inda dan haka ne da ba a taba samun wanda ya zakka ba cikin sahabban manzon Allah, tunda baka tara ba ballantana suka yi zakka. Ita ko zakka kaga ai ka'ida sai ya kai dinari 20, dinari 20 sai ya shekara ta zagayo. To in baka ajiyewa ya za a shekara ta zagayo? Amma kaga da Abubakar da Umar da Usman da Abdurrahman bin Auf da waye duk ba sun yi zakka ba, duk masu arziki ne a Madina. Usman da Affan da suka je dukiya kuskure suka yi, ba su yi kuskure ba. Kuma ga abin da manzo Allah ya je ya samu ɗaya daga cikin sahabbansa, ina jin Sa'ad bin Abi Waqqas ne, ba da lafiya, manzo Allah ya je duba shi. Da ya je sai ce ya manzo Allah, ni ɗin nan ina da dukiya, ba ni da wani a duniyan nan sai yata, ita kadai ce mai cin gado na, shin in bayar da sadakar rabin dukiyata? Manzo Allah ya ce a'a. In bayar da kashi 1 bisa 3? Manzo Allah ce kashi 1 bisa 3 kai yana da yawa. Jifar ya raba uku ya ɗauki kashi 1 ya bayar sadaka ya bar biyu. Manzo Allah ce yana da yawa. Ya ce da shi cikin abin da ya ce da shi, ka mutu ka bar 'ya'yanka da wani abin da za su gada daga wajenka wanda Allah ya baka ya fi alkhairi sama da ka ƙyale su alata da ya takafa kunan nas, su zanto mabarata suna miƙa hannu ga mutane. Kaga wannan hadisi yana cikin Bukhari, ko mun karanta shi nan cikin Riyadus Salihin. Kaga a nan baya da lafiya, tsakanin mai lafiya da mara lafiya wa aka fi, wane ne ya kamata ya fi ajiye dukiya ko ya ki ajiyewa? Ya kamata mara lafiya ya maza ya rabu da ita dan shi yana ganin yanzu a kila mutuwa ta zo. Sannan ya tambayi shawarar manzo Allah, in yi sadaka da dukiyar gaba ɗaya? Ce a'a. Yace rabi fa? Manzo Allah ya ce a'a. 1 bisa 3 fa? Duk da haka manzo Allah ya ce as-sulus wa sulusu kathir, sulusun dukiya kan an yana da yawa. To kaga a nan gurin kenan ajiye dukiya da mutum zai yi ba shine haramun ba cikin addinin musulunci. Sannan ajiye dukiya ba shine ke nuna mutum baya da zuhudu ba. Za mu zo nan gaba mu gana cikin hadisin izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zahad ma fi aidin nas yuhibbuka nas, ƙarƙashin wannan hadisin ko ku duba ƙarƙashin cikin littafin Ibn Rajab al-Hanbali, Jami'ul Ulum wal Hikam. Abu Muslim al-Khawlani yake cewa wato zuhudu ba shi ne ba aiki ne na gabbai ba, a zuci ne. Ga dukiyar amma zuciyarka ba ta rataye da ita ba, ba ta makantar da kai ba, wannan shi ne mai zuhudu. Amma ba wai da ta zo ka je farko ka tunna mata wuta yadda sufayen da suke yi, wannan ƙarya ne, ba zuhudu ba ne ba. Dan sahabbai sun tara dukiya, amma tara ta yi da dukiyarsu ta yadda ta shagaltar da su, sun manta da lahirar su, sun neme ta ta hanyar haram, sun ƙi yin aikin alkhairi da ita, sun yi rowa, duk ba su yi wannan ba. Sun yi aikin alkhairi, sun yi zakka, sun yi aikin alkhairi, sun ciyar, sun yi kaza, wannan kaga zuhudu kenan. To da haka ba ɗauka cewa wai dan mutum shi mai addini ne bai kamata ya riƙe koko ba gida ba, wannan jahilci ne, wani sufanci sufanci ne haka marar kan gado, amma dai ba addini ba ne ba kuma koyarwar manzon Allah ba ne ba.
Malam, Ibn Rajab ya yi hadisin na kamar yake da yake.
A shi ya ce da'ifi ne amma sahihi ne, ka duba sahih al-jami' hadisi ne sahihi. Na'am. To wannan yake cewa mutum ne ya auri yarinya Bayan ya aure ta kuma ba a jima ba sai ya mutu. Ba ta tare ba ma ya ce ba ta tare ba sai ya mutu, shi mutumin ya mutu. To ya rabon gado? Za su ci gadonsa. Farko dai za ta yi ta kaba kuma za ta ci gadonsa. An gane ko? Inda a ce ya sake ta kafin fara saduwa da ita, to kaga ko idda ba za ta yi ba, tunda nassin Qur'ani abin da nuna kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Ya waɗanda suka imani, idan kuka auri mata sai kuma kuka sake su kafin saduwa da su, ba wata idda da za su yi. Da haka idan mutum ya auri mace bai taɓa saduwa da ita ba, ya sake ta, ba wata idda da za ta yi. A ranar da ya sake ta, a ranar in ta samu wani mijin ya halatta a daura mata aure. Amma idan mutuwa ce ya yi, to ba magana ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, dole sai ta yi ta kaba, sannan kuma za a ba ta gado a matsayinta na matarsa gwargwadon yadda rabonta ya kama. Wannan kuma wani mafarki ya yi, ya gamu da wani mutum, sai mutumin ya bashi wata saiwa, ya ce da shi saiwar tumfafiyar shi, ko ya kamata ya riƙa hada da kwalli ya tasa yana sawa a idansa. To ya je ya haka din, sai ka mafarki kuma ka ɗauki saiwar tumfafiya ka je ka sa, idan ka je ka makance fa kuma ka yi ka cewa kuma ka ce a mafarki aka faɗa maka. Ni dai ban baka wata waƙa je ka sa ba. Shin ana yin kwalli dama da saiwar tumfafiya? Kar ka je ka kashewa kanka idan ka kai da kanka ka zo ka makance, wannan ba daidai ba ne ba. Kawai daga mafarki kawai haka nan kawai. To yanzu idan ka mafarki kuma gobe ka zo ka gaba da shi ya ce to ai na cire sarkin garin nan na da ka sarki, to sai ka tafi fada. Ka tabbatar ba za ka yi wannan ba kuwa. Wa alaikum salam.
Ala tambayar da nake dangane da azumi da ake a cikin wannan kasuwa da Ashura ɗin.
Eh.
To, kamar da hadisin ya zo da ake cewa Yahudawa ne suka yi girmama ita wannan ranar.
Eh.
Sun cewa Annabi Musa a lokacin da ya raba kan Fir'auna.
Eh.
Saboda haka sai Musa sallallahu alaihi wasallam cewa to ku ne a'ala da ku yi, ma'ana ku ɗauki wannan ranar mai muhimmanci ya azumi a cikin ta. Malam, misali idan mutum ya kafa ma hujja da cewa misali kamar masu yin maulidi sauran da fara da su a saba wa Yahudawa da Nasara. Saboda haka suke kama hujja kan cewa ai gashi can kuma a wannan hadisi manzo sallallahu alaihi ya ce ku ne ala da ku yi wannan ba su ba.
Hadisin Ashura, hadisin yin azumi na Ashura na ranar 10 ga wata, wato yana da kyau mu kalli hadisan a natsi, ba hadisi ɗaya ba ne ba. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya azumci ranar Ashura wa amara nasa bi siyami, kuma ya umarci mutane masu azumce shi. Kaga yayi ya kuma yi yayi umarni yayi da kyau. Ya zo Madina kuma akwai hadisin ya zo Madina ya ga mutane suna yin azumi ranar Ashura, Yahudawa kenan, sai ya tambaye su dan me kuke azumi ranar Ashura? Sai suka ce suna yi ne dan ita ce ranar da Allah ya tsira da Annabi Musa alaihi salam ya kuma halakar da Fir'auna. Sai manzo Allah ce mu muka fi cancantar mu yi, mun fi ku kusanci da Annabi Musa. Da haka sai yayi azumi kuma ya sa akai. Ina fata an fahimta. To abin da kai kake cewa sai suke kafa hujja da cewa a tunda manzon Allah ya zo ya sami Yahuda suna yin azumi ranar Ashura, ya tambaye su me yasa, suka ce saboda ranar aka halakar da Fir'auna aka ce Annabi Musa, sai ce ai mun fi ku kusanci da Annabi Musa, da haka ma bari mu yi. To wai sai wannan kuma sai su zo ce a to tunda Kirista kuma sun zo sun yi maulidi, to ai mu mun fi cancantar mai maulidi. To ai abin da su suka yi daban, kai kuma kai da kai daban. Su sun yi maulidin Annabi Isa, kai kuma kai nawa? Amma a can gurin ranar da manzon Allah ya azanta da ranar da Yahudawan suka azanta ɗaya ce ko kuma daban-daban ce? To kai kuma nan gurin wannan sun yi daban, wannan sun yi daban. Yanzu a nan gurin in kana son ka yi wannan sai kai Kirsimeti, ka cewa Kirista to ai mu mun fi kuma yarda da Annabi Isa.
Sai kai Kirsimeti. Kaga a nan ne hujjar take. Ko ba haka ba? Sannan ai annabin ya san cewa a lokacin rayuwarsa ya san akwai Kirista, tunda ayoyin Alkur'ani sun sauka suna masa maganar Kirista, kuma ya san shirmai da dama wanda Kirista suke, amma bai taɓa cewa ba tun da Kirista suna bikin ranar tunawa da haihuwar Annabi Isa, ko ba musulmi ku yi bikin ranar tunawa da haihuwa ta, bai ce musu ba. Bai ce ba to ai ko kuka fi cancanta ku yi, irin yadda ya faɗa musu wancan. Sannan shi kansa na Yahudawan sai manzon Allah ya so ya saba musu a ƙarshen rayuwarsa, bayan dama ya saba musu tun yana da rai, amma bari in faɗi wanda ya fi shahara, sai ya so ya saba musu a ƙarshen rayuwarsa. A ƙarshen rayuwarsa sai ya ce da sahabbai, in Allah ya kai ni shekara mai rai ina nan da rai, la'asuman na tasi'a, sai na azumci 9 ga wata din, sannan kuma in hada da 10 ga wata dan in saba Yahudu, tunda su 9 ga wata kaɗai suke, ni bari in hada, ai 10 ga wata kaɗai suke, bari ni in hada da 9 ga wata da 10 ga wata. Ko bayan azumi a ita ranar Ashura, bayan azumi Yahudawa kuma suna yin idi, manzo Allah ya yi idi shikenan sai yayi me? Yin azumin ya nuna rushewar me, tunda mu da idi da azumi ba su haɗuwa a rana guda. Ina ba ta fahimta. Kaga sai ya nuna wannan cika ciki da mutanen mu suke yi duk a cikin ranar cika ciki ne, a ranar mutum zai ci abinci da yawa kuma ya sa kwalliya idan shi, mata duk su yi ƙunshi a yi kwalliya. Duk bidiyoyi ne ba su da asali cikin addini. Abin da yake suna shine ya azumin ranar Tasu'a 9 ga wata, kuma ya azumin Ashura 10 ga wata. Wannan shi da abin da yake sunna kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato su yan bid'a sun san abin da za su faɗa, amma su ba su san kai me za ka faɗa musu. Kaga wancan kawai idan suna son su dabbaka wannan ka'idar su kawai Kirsimeti za su yi, to shi kenan sun dabbaka ka'idar kenan. Na'am.
Mutum ne ya rantsuwa a cikin fushi.
Ya rantsuwa cikin fushi.
A wani abu ya bashi ya ce wallahi ba zai ƙara. Sannan kuma daga baya sai ya zo ya huce, sai ya koma yana yin wannan abu. To zai kafara?
Dole ya kafara. Ai ba ce ba wajen yin rantsuwa cikin fushi ba rantsuwa ba ce ba, rantsuwa ce.
Ya kafara?
Zai kafara ta hanyar ciyar da miskini 10 ko yi musu tufafi ko yantar da bawa. Wannan duk zaɓi ne. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Idan mutum ya kasa yin wannan to sai ya azumi na kwana 3, kamar lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. In mutum ba zai iya ciyarwa ba to sai ya azumin kwana 3.
A tambaya ta ta ƙarshe, zai a jere zai ko kuma zai iya?
Ba lallai ba ne a jere, zai iya a jere, zai iya a rabe, duk wanda ya yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aka wannan kamar magana da aka ce a wajen azumi a ranar wannan azumi mutum yana da iko ya yalwata wa iyalinsa, wannan magana ta tabbata ko?
Duk ba ta tabbata ba, duk hadisai ne mawdu'ai. Hadisin da ya ce duk wanda ya yalwata wa iyalinsa a ranar Ashura Allah zai yalwata masa a ragowar shekarar, hadisi ne mawdu'i. Shine har jiya akan mimbari na ce in kana so ka gane hadisin mawdu'i ne, ka dafa abinci mai kyau din ranar Ashura kuma ka jira shekarar ta zo ka ga ya me zai biyo baya. Kai da kanka za ka kare ta hadisin, za a zo wata rana ka sha da kyar, ko ba haka ba? Duk waɗannan hadisai ne marasa asali. Wato dai ranar Idi a wurin al'ummar musulmi ita ce karamar sallah da babbar sallah, sai kuma ayyamu tashrik, wato ranar 11 da 12 da 13 ga watan Zulhijja, wanda manzo Allah ya ce iduna ahlul islam, shi ma rana ce ta bukukuwan mu ko ta ranar cin abinci da zikirin Ubangiji. Wa alaikum salam. Eh.
Wai suka an san kuma ƙoƙari na ya za su ciyar da kamar sai su ce wai irin abincin da.
Abinda ake buƙata zaka ciyar da miskini guda 10 a yini, abin da zai ishe su a yini. Kuma menene za ka yi musu wanda bai wahalshe su ba? Yanzu wanda yake da iyali, yana da mace, yana da 'ya'ya har sun kai su 10 a gidansu, sai ka ɗauki kwanan shinkafa kwano guda da cefanen wannan yinin ka bashi, zai ishe su su 10? Kwano ɗaya idan aka dafa da cefane da nama da zai ishe su. To shi kenan ka ciyar da mutum 10.
Amma zai dan ka samu mutum a waje baya da iyali, ka bashi ɗanyar abinci, ya zai da ita? Ai baka bashi abinci ba. Ba za a bashi kuɗi ba, ciyarwa ake buƙata. Sai dai ka sai da faffan abincin ka bashi in ma har haka kake so. Ko ka ba da ɗanye ko ka ba da dafaffe, ya danganta wanda za ka ba wanne zai fi buƙata, wanne zai fi masa. Na'am.
Wannan cewa da kai bayanin mutum kawai in ya ci da ɗan gidansa shi ke
A dan me zai ciyar da mutanen gidansa? Masakin da zai je ciyar a waje ba mutanen gidansa ba.
Ka ce mara ya aure ka fara ya
Ina maka maganar magidanta, ka samu wani magidanci, kai da mai kafara daban, shi kuma wancan magidanci yana da iyali.
sai ka bashi.
Eh, shi nake magana, ba wai kai da kai kafara ka ciyar da gidanka ba, ba haka nake nufi ba. Ina jin duk masallacin nan kai kadai ka fahimci wannan, har wanda suke waje.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ayat da aka karanta a zinan nasu
Eh.
wani abubuwan da ka lissafo, malam ce duk shine abubuwan da mutane suke sha'awa a duniya gaba ɗaya. Ban ji gida ya shiga ciki ba ko zai shiga cikin wani ɗaya daga cikin abubuwan.
Ai na yi muku magana da zan ce al'amwal, amwal gida ba sa ciki.
Yana
Cikin alqanatir muqaddar duk ma'anar za ta shiga ciki. Kuma tunda an safa azab al-fidda, da me zaka sai gida? Ba da azab al-fidda ba, ya shiga ciki. Tunda ba a maganan kana da doki sai in kana da wurin daure shi, ko ba haka ba?
Akaran kallon.
Na'am.
Kamar shi wannan maganar da bawan Allah ne ya faɗa.
Cewa me?
Mutum wani ya ba shi fatawa ta cewa in ka rantse a kan fushi ba cewar ba wani abu daga baya sai ka tafi kuma ka daɗe kana ta aiki a kan wannan, kuma kai ba kai ciyarwa ba kuma ba kai azumi. To abin ya taru da yawa, kaman ka ya taru ya taru maka da yawa, sai ka zo ka fahimci cewar da za ka yi azumi ko kuma ka ciyar, to ya mutum zai yi?
Sai ya azumin ya ciyar na wanda zai iya tunowa, wanda kuma bai fi ƙarfin aljihunsa ba. Abin da ya fi ƙarfin aljihunka Allah baya wajen maka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da abu da yake yumkinu tadarukuhu. Wato ku fahimta cewa wai dan na yi rantsuwa a cikin fishiyawa ce ba rantsuwa bace, wannan kuskure ne ɗauka ba rantsuwa bace ba. Yamin al-ghamus ai daban take kuma ba a mata kafara ai. Wannan ka rantsa akan ƙarya kenan, wanda ba wannan muke ba, ita ce wanda muke magana akan yanzu. Wanda yake cewa wata mace ce a aikin hajjin bana sai ta haihu, to wai sai aka ce likitoci sun zuƙe mata jinin bikinta, saboda haka sai ta ci gaba da sauran ayyukanta na aikin haji. Tambayar a nan, ya matsayin aikin hajjin wannan matar? In dai ba jini tare da ita, ya halatta ita aikin hajjinta, dan ba wai haihuwar ba, jini da yake zuwa na biki shi ke hana ibadar. Idan jinin ya yanke shi kenan. To kuma ka san ko akwai matan da za ta haihu yau gobe jini ya ɗauke, wata kwana biyu, wata a ranar ma jini na iya daukewa. Amma maganar cewa likitoci na iya zuƙewa, to wannan ban sani ba. Kuma kaga in dai an zuƙe din kuma ya fitan, kuma yanzu gabanta a bushe ne ba jinin biki, ya halatta ta yi dawafi, tunda jinin shi aka ratayar da hukunci da shi. Sawa'un ɗaukewa ya da kanshi, likitoci ne suka zuƙe, idan akwai kimiyyar zuƙewa shikenan. Abinda shari'a ta ratayar da hukunci da shi shine jinin biki, yanzu ko babu shi. Na'am.
Kamar yadda malamin bayani yanzu na batun azumin 10 ga wata da 9 ga wata.
Eh, azumin tasuwa da Ashura.
Eh, yanzu malam mun tsinci kanmu cikin wani yanayi idan shekara ta arna ta yi, sai musulmi yana gaya wa arnan cewa happy new year.
Na'am. Eh.
Yanzu kuma sai aka canja, kuma arnan suna faɗa musulmi cewa happy new year. To shin wannan malam zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna faɗa junansu cewa
Wato babu abin da ke cutar da mu illa jahilci game da addini. Domin jahiltar addini ke sa mu cakuɗa shi da al'ada. In ma dai al'ada tamu ta gida da magada iyaye da kakanni, ko kuma sababbin al'adu na waɗansu al'umma da zamantakewa haɗa mu zama ɗaya. Dan kawai Kirista yana cewa ɗan uwansa Happy New Year baya nuna kai dan kalandar musulunci ta zo ko hijira ta zo kuma kai wa juna wai Happy New Year. Ba wani sahabi da za a aka taɓa jin haka daga bakinsa. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Saboda haka bikin ma shekarar ta zo baya da asali cikin addini, ba cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu sukan fake da cewa to ai dan ai ƙoƙarin tunatar da mutane su san hijirar ta zo. A idan aka faɗi a rediyo mutane ai sun sani. Yanzu idan wata ya tsaya aka faɗa aka ce wata ya tsaya, ba shi kenan ba, ko sai an yi biki sannan za a gane ya tsaya? Ba sai an yi biki ba. Sannan yanzu idan malamin makaranta mai addini, lecturer mai addini, mace ko namiji, ya shiga aji, kafin ya fara abin nan a dama ya rubuta watan hijira, sannan a nan wurin a gefen hagu ya rubuta na miladiya, duk ba za a sa mutane a gane ba? Duk zai sa a gane. A gidan rediyo da safe an buɗe gidan rediyo da addu'ar buɗewa ko da karatun Alkur'ani. Bayan an kammala, ma'aikaci da ya buɗe gidan rediyo ya ce yau a wannan rana ta kaza ga watan kaza hijira, kaza ga watan kaza miladiya. Duk ba na yi ba wannan? Duk bai wadatar ba? Duk ya wadatar. Amma kar mu ce wai sai mun yi waɗansu bukukuwa wanda su arna suke na bikin sabuwar shekarar su, mu ko ma bai waɗansu bukukuwa don saboda biki sabuwar shekara ta hijira. To idan mun wannan, mun shar'anta wani abu cikin addini wanda annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi da duk ba su yi ba. Ba kuma wani malamin fiqh a duniya da ya rubuta wannan cikin littafin koyon addini, babu shi, ko a Malikiya ko a Shafi'iya ko a wata mazhaba. In kuma akwai to sai a faɗa sai mu ji.
Malaman suna cewa su ba wai da ba, kawai su sun yi ne don su ma dai.
A to musulmi kuma komai zai shi kenan, wato sai wani abu na ganin dama wanda ba ruwan shi da addini. Ma'ana ya ɗauki waɗansu awanni ya ce ya Allah, wannan awannin ba nan ya abin da dama, babu ruwanka a ciki, kar ka sa mun baki, ba kuma sai na nemi izinin ka ba. Kaga wannan shine abin da mutum yake nufi idan ce ai ni ba addini ne ba. Allah kuma ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rayuwarka gaba ɗaya addini ce, amma ya rage me zai shiga cikin ibadat, me zai shiga cikin mu'amalat. Ai da ibadat da mu'amalat duk menene? Duk addini ne. Sai fa in mutum yana da tunanin addini daban siyasa daban, to kaga wannan tunani ne na yammacin Turai. To wannan shi ne yayi tasiri kila a cikin zuciyar wanda zai faɗi haka, ko wanda zai ce addini daban kasuwarsa daban, addini daban bokon shi daban, addini daban noma da saƙa da rini da kiwo daban. Addini kawai ya ɗauka in ya zo masallaci an kabarta za a yi sallah, amma in ya fita ya shiga harkokin duniyarsa babu addini a ciki. To kaga wannan kuma ya zo mummunan tunani, dan ba tunanin musulmi ba ne ba wannan tunanin.
Saboda wannan hutun da aka ba na ranar shekarar makarantu da aka wato, akwai wata makaranta, wata mata ita bata ba da hutun ba, sai mutane suka rinka zagin ta, wani iska ka ba ta kishi ba.
To ai jahilan kenan, su jahilan kenan. Ya kamata kila ita da ta ce ba za ta ba da hutu ba, fa ta saba Allah ko manzon sa. Yanzu in ran Juma'a nace ba zan yi hutu ba, shikenan na saba Allah ko manzon sa. Wato akwai waɗansu ababai, akwai waɗansu al'amuran da ya kamata mu nema a matsayin haƙƙi, sun fi hutu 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 haƙƙi da muhimmanci, ko a musulunci ko a addinance, wanda haƙƙinmu ne a nan ƙasar an tawaye mana shi, wanda suke rigima a madadinmu ba za su iya rigima su kwato mana shi ba. Ba wai kawai rigima akan sai an ba mu hutu ranar Maulidi, an ba mu hutu ranar 1 ga watan Almuharram, an ba mu hutu ranar kaza. Wannan in mun neme shi a addinance, da aka ce wa ya ce ka huta ranar 1 ga wata, baka da hujja. Amma in kai ne kaga dama baka mayar da abin ya shafi kowa da kowa ba, kaga kawai yau ba zan je kasuwa ba, yau kawai ba zan je ofis ba, sai wani ce dole sai ka je, ba wanda zai ce maka. Amma mayar da shi ya zanto hukuman am, hukunci gaman mai na gari duka. Ina fata mun fahimta. Kaga ai babu wanda za idan kai wannan baka da dalili a cikin shari'a. Wato hutu ba shine abin da ya kamata mu yi rigima a kai ba, sai fa in an shiga siyasar rayuwa to wannan yake da tasirin har a zo ana cewa to mu nemi hutun Juma'a yadda suka nemi hutun Lahadi. Wannan shi in rigimar siyasa ce ta taso. Amma a hakikanin gaskiya a addinance an ce mu yi wannan. Ya kamata mu nemi haƙƙinmu, manya-manyan haƙƙoƙi da aka danne mana a nan ƙasar. Aikin ɗan sanda da aikin soja da dukkan wani aiki na ɗamara mai muhimmanci, tsarin kwata-kwata da ake bi yanzu ba a bi. Yanzu da sunan Kano za a ɗauki arne, za a ɗauki arne Inyamuri, za a ɗauki arne Bayarbe, za a ɗauki arne waye da sunan Kano, da sunan Zamfara, da sunan Yobe. Ka duba sojoji da aka ɗauka bana, idan ka ɗauka gaba ɗaya babu wata jiha ta musulmi wadda gaba ɗaya musulmi aka ɗauka a cikinta, amma jihar arna gaba ɗaya za ka samu ba musulmi ko ɗaya a ciki. Jihohin da aka ɗanyi suka ɗanyi kwarjini wanda za ka iya cewa an ɗauki kashi 2 musulmi kashi 1 arne, su ne irin jihar Kano. A kasa kashi 3 cikin 'yan sanda ko soja da aka ɗauka, kashi 2 musulmi kashi 1 kirista a Kano.
Amma irin su Gombe da Yobe da aka rena su 50-50 ake yi. Irin su Borno 50-50 ake yi. To wannan shi ya kamata mu yi rigima a kai. Da wannan taron mara manufa da za a yi yanzu, duk shi ya kamata mutanen mu su yi rigima a kai. Amma sai tsaya na waɗansu bukukuwa, wato mu wata al'umma ce da wato mun jarrabu da dukkan wani irin ceremonial things, duk waɗansu ababai na biki a kashe kuɗi, kuma dama sai a irin wannan bikin dan a yi sata. Waɗansu za su kururuta abin dan a danka abin a hannunsu, sai su je su gabatarwa da gwamnati proposal, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ga su wani wata ma za a sha na miliyan 1 a wajen dan rashin mutunci. Abin da za a kai a tebul ɗin manyan baki na Five Alive a ce miliyan 1 ko 200,000 ko 300,000 ko wani abu. To duk irin waɗannan sai su kambama abin, ya jama'a hijira, kuma ƙarya suke, ba abin da ya shafe su da hijira. Su zai ya za a yi su gabatarwa da gwamnati proposal, su yi misleading ɗin gwamnati, ita kuma gwamnati ta ga cewa ai haka ana so, ana so. Yawanci gwamnatocin mu kuma soyayya mai mutane suke so shi za a yi, ba mai Allah da manzansa suka ba muhimmanci ba. To wannan duk yana daga cikin kalubalen rayuwa da ke damun al'ummar mu, wato muna cikin fa halin kakani kai wallahi. Ka ga wani abu gashi ya dace amma ba za a yi ba saboda jama'a ba sa so, ko saboda jama'a ba su damu da shi ba. Ga wani abu bai dace ba amma tun da jama'a shi suke so, sai kawai a je a yi ta shi. Hakikanin gaskiya muna cutuwa a nan gurin. Mutanen da duk ya kamata su faɗawa wa gwamnati ko dattijai a gari ko masu hankali ko ka ce elders na Kano ko wane ne, ya kamata duk suna faɗa. Tunda akwai mutanen da saboda shekarunsu, saboda kwarewarsu ta aiki, in suka ga dama suka buga waya suka ce gwamnati zo gidansu sai zo. Ko in suka ce suna ganin shi, alal akalli ba za a ba su appointment ba kasa da 24 hours, a sama da 24 hours. Ko musamman idan dai ya zanto lokacin da za su ga gwamna buƙatar al'umma za su faɗa ba buƙatar kawunan su ba. To wannan yana ƙara mutum kwarjini. Duk mai mulkin da ya san cewa idan ka buga mishi waya ko ka nemi cewa ka gan shi, yana da tabbat 90 cikin 100 ba buƙatar ka za ka roƙa ba, ka fi kwarjini a wajensa sama da wanda zai je masa bambadanci don ya gabatar da buƙatar kansa. To dole sai mun sami irin wannan dattijan waɗanda za su yi ta maza, babu wani abin da ya rage, ba wani dage-dage da za su siya yau wanda ba su taɓa shan shi ba a jiya da shekaran jiya. Me zai musu kwarjini? Kuma ya kamata idan mutum ya kai shekara 50, ai na farko ya kamata ya daina ƙarya kuma ya daina jin tsoro. Duk mutumin da ya kai shekara 50 ko ya wuce shekara 50 har ya kai shekara 60, ai ya kamata ya daina jin tsoro. Me ake jin tsoro? Mutuwa. Shi a kusa da ita yake, dan me zai ji tsoro? Kuma wa zai ji tsoro? Kuma dan me zai ƙarya? Me zai samu idan ya yi ƙaryar? Kuma dan me zai fadanci da tumasanci? Dan me? Ba wani dalili da zai sa yayi wannan. To amma dole a hakikanin gaskiya wallahi mu abun tausayi ne a nan ƙasar. Idan yadda ƙasar alƙibla ta tana fa yanzu, wallahi tallahi mu abun tausayi ne. Ba mu da jagoranci, ba mu da garanti akan waɗansu tsirayyun gwamnoni fitattu da za su tsaya mu gane cewa za su tsaya akan haƙƙinmu. Ba mu da tabbas akan waɗansu sarakuna da za su tsaya mu yadda 100% don mu suka tsaya. Ba mu da waɗansu malamai manya da za su tsaya 100% mu yadda don mu suka tsaya. To duk al'ummar da ba ta da wannan ai ba al'umma ba ce ba. Ma'ana yadda ka san dabbobi a garke, sai ka je ka kaɗa adadin da kake so kawai ka ja ka yi nan, wani kuma zo sake kaɗa waɗansu ya ja yi nan. Wannan fa shine matsayin da muke cikin ba Allah ya tarfawa garin mu nono ba. Da haka aiki ne a gaban mu, tsakani da Allah muna cikin matsala sosai da sosai. Duk wani biki sai ka ji biki kaza, biki kaza, biki kaza, amma duk wani abu na gaske ba za a yi shi ba. Abubuwa na gaske ba za a yi shi ba. Allah rufa mana asiri. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.